Yawanci wasu iyayen da 'yan uwa da suke matsantawa mace ta auri wani saboda buƙatar su ne su, wataƙila an ga yana da maiƙo, za a sha mai sosai a tattare da shi, wataƙila an ga yana da wani matsayi. Ita kuma mace tana da wata ɗabi'a, wani lokacin mace kuɗin mutum baya ɗaukan hankalinta, sai ki ga ta maƙale wa talaka. Yanzu wata tana nan, wani mai kuɗi yana neman ta, mai kuɗi, wani kuma yaro talaka miskini bai da ko gidan zama, ana ta bugawa. Yarinya ta maƙale wa wannan yaron matashi talaka, ta ce wallahi sai shi. Iyaye suna ke kan banza ce, ke dai baki da hankali, ga nan gidan maiƙo da jin daɗi da kaza. Ta ce wallahi ni dai wancan ɗin dai nake so. Ta ce in gidan kara zai kai ni, gida na kara, ya je ya gina mana gidan kara ni da shi a ciki, ni kam na fi son sa. Ai wani abu sai mace, mace akwai wahalan sha'ani. Yaya za a yi ku bata shi su je su yi ta zaman su a gidan karansu? Ta ce ta yadda ta yi sulfe da niƙa da daka akan ajata a bayan marsandi ta kwanta ta sha AC. Amma na san yanzu wannan karatun a wannan zamani zan da yi karatu na, amma da yawa a nan ba za su yadda da wannan karatun ba. Duk wacce ta samu yadda za a je a kunna mata AC a cikin mota mai tsada, ai can za ta tafi. Ai wata mata an zo ana magana ana cewa hajiya ki yi bincike, mijin da yake neman yarinyar ta ki bincike. Ta ce wu waye zai bincike in Allah ya kawo maka mai rufin asiri, mai kuɗi, mai abin ai ba a bincike, ka je a bincike, ka je ka binciko wata matsala. Ta ce ba a bincike. Wata mata ta gaya mun baka da baka, ta ce malam ku dai ku yi ta wa'azin ku, amma maganar a yi bincike in dai mai maiko ya zo wa ake bincike? In ka ga ana zurfafa bincike to talaka ne, in ji ta da faɗa. Duk da cewa wasu gaskiya suna binciken, kuma yin binciken ya fi akan mace ta je ta auri mijin da yake ba a bincika halinsa ba, daga baya zo ya ta gana miki azaba. Daga nan nake jan hankalin mata, wallahi azimu tarin kuɗi ba shine jin daɗin aure ba. Iyayena mata, musamman 'yan mata masu tasowa ba a yi aure ba, wallahi kuɗi kuɗi da kuke gani wallahi ba shine jin daɗin aure ba, soyayya shine jin daɗin aure. Ki samu mijin da yake mutuwar son ki, ba wai so ba, mai mutuwar son ki, kamar zai mutu a kanki, wanda zaki ta laƙwaiƙwaya shi kamar fulawa, irin wannan ya fi daɗin zama. Amma kika sa auri wanda yake sama-sama bai fiye damuwa da ke ba, wallahi in ya yanka miki wani abun wallahi sai hawan jini ya kama ki. Na'am, ana son a samu rufin asiri, Allah kuma zai rufe asiri. Da yawa daga cikin wasu matan idan sun auri mijin ma ta dalilin su aurensa ɗin ake samun arziki. Amma ku ƙi ku auri mutanen kirki, ku ce sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, to shi yasa ake wahala. Yanzu akwai wasu matan masu kuɗi ne, in suna ba ku labarin irin baƙin cikin da suke fama da shi a zaman auren, ga kuɗi, ga gida, ga mota, amma wallahi tana cike da baƙin ciki, ba ta baccin kirki. To me amfanin wannan auren? Ki samu wanda yake son ki tsakani da Allah, ke ma kike son sa tsakani da Allah, mijin da yake tausayin ki, mijin da yake girmama ki, ya girmama iyayenki, ya girmama hatta ƙawayenki. Mijin da yake son ki wallahi har ƙawayenki sai ya mutunta. Amma kika kuskura kika fada hannun wani saboda bala'in kwaɗayi, to ni ba ruwana, duk bala'in da kika girbo ke kika sani. Ku yi ƙoƙari ku kula da wannan maganganu da nake gaya muku, suna da muhimmanci. Ina magana akan matsala auren dole. Mai auren dole, duk wanda aka yi mata auren dole, to lallai ina ba da shawara inda hali ta yi haƙuri ta bi iyayenta. Idan kuma babu hali, to abu hanyar lalama da za a raba auren cikin aminci. Saboda da yawa matan da aka musu auren dole ba sa iya biyayya wa mazajen, kuma shi aure ɗan biyayya ne. In aka aura miki mijin da ba kya so, to ba za ki iya mai ladabi da biyayya ba, kuma ba zai iya sarrafa ki yadda yake so ba. Yanzu na a cikin tambayoyin da aka turo min, akwai wanda ta rubuto takarda ta ce wallahi mijinta da ta gan shi gaban ta faɗuwa yake, ba ta son sha'aninsa. To ina za a yi zaman lafiya wannan? Akwai mijin da kullun shi zai zo yana bin matar, In ta gama abincinta ta shiga ɗakinta ta saka sakata har da kwaɗo. Ba za ta jira shi ba, yana ɗakinsa tana ɗakinta. Me yasa? Saboda ba ta son sa. A dole tana bin iyayenta ne kawai ta yi mai abinci ta masa kaza, ba ta son shi. To dan me yasa iyaye za ku matsanta sai kun liƙa 'ya'yanku suna aure irin wannan na ƙasƙanci? Akwai wanda ta faɗa ta ce, wallahi ko ka rabu da ni ko in zuba maka shinkafar ɓera in kashe ka in huta. Shinkafar ɓera, kun san shinkafar ɓera ai? Ko shayin ɓera, ta zuba masa guba ta kashe shi. Amma mijin nan abun mamaki da yake jarababbe ne sai ce ayya duk yana cikin ƙauna. Ya ce kaɗan ne daga cikin soyayyar da kike mun. Ya ce wani abu ne don kin kashe ni, abin da za a faɗa cewa za a yi masoyiyata ta kashe ni, tsabar soyayya ya sa ta kashe ni. Wannan akwai jarababben mutum kuwa. Irin wani auren bai da daɗi. Da haka inda hali a nema wa yara mata mazajen da suke so, amma ku 'yan mata ina ja muku kunne, kar wata kuma ta je ta rinkimo wani maɓarnaci, wani mutumin da yake bayi da addini ta makale ta ce sai shi, tunda an ce kada a mata auren dole. A nan kuma ya kamata iyayenki su yaƙe ki yayin da kika zo da mutumin da ba na kirki ba, a ce a'a ba za ki aure shi ba. Uba yana da dama, uwa tana da dama, yayanki yana da dama, yan uwanki suna da dama, su haɗu su haɗa kai su ce ba za ki auri wane ba, ba son sa kike ba, in kin ga dama ki haɗiye shi saboda soyayya, ki nemo na kirki. Da haka a nan ne wasu malaman suke cewa in yarinya ta zo da mutumin banza da mutumin da yake ba na kirki ba, to ya halatta iyaye su tilasta mata ta auri mutumin kirki. Kenan akwai auren dolan a wani wuri kenan. Da yawa abin da yake damun iyaye ba a neman shawararsu in an zo neman aure. Yanzu yarinya daga tasawa ta yar budurwa ta ga ta dan fara kadawa, ita ma sai ta fara zance da samari, uwarta bata sani ba, ubanta bai sani ba. Wallahi wannan cin amana ne. Kuma duk yarinya budurwa da ta je tana zance da wani, tana hira da wani, iyayenta ba sani ba, wallahi sai kin ga wannan bakin cikin a rayuwarki. In kin haifi ya mace sai ta zo tana soyayya da wani bata gaya miki ba, za ki ga bacin ran. Ku daina zuwa kuna soyayya da maza ba ku gaya iyayenku ba. Duk mace mai kima, duk yarinya mai daraja, duk yarinya mai matsayi wanda ta san mutuncin musulunci da addinin ta, ta san mutuncin iyayenta, to ba ta fara magana da wani namiji sai ta gaya iyayenta. Da ya zo ya fara magana ki ce a'a ka gaya iyayena, ba koranka ne ba, amma sai ka gaya iyayena. A dan Allah ba ni lamba wai ki, a'a ai ba a yin magana da ni sai iyayena sun sani. Yar arziki irin wannan yaya su ake so. Kwanan nan wata ta zo tana fatawa tana kuka, don Allah malam ni ka taimaka mun, wallahi babana ya ki a aura mun wanda nake so kaza kaza. Nace ke ki nutsu, bana son rashin hankali. Soyayya ƙarya, soyayya ƙarshen zamani. Ku zo ku makale wa namiji ku ce sai shi sai shi, da an zo an yi aure wata ɗaya wata biyu ku zo ku kawo complain. Yaya za a yi babanki ya ƙi abin da kike so? Wallahi ni wannan shi nake so, ni kuma an ce kaza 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 kaza. Na yi magana da uban, ya ce malam yarinyar nan ta je sun yi shekaru suna soyayya da wani, bai zo ya girmama ni ya gaya mun ba, bai turo iyayensa suka gaya mun ba, ba a bugo mun waya aka ce ana son yata ba. Ya yi ta ɓata wa yata lokaci, suna ta hira da daddare da waya da waya da sauransu. Ni kuma ni da uwarta muna son ta muna ƙaunarta, mun nema mata wani saurayi mai hankali, mai tunani, mai addini, mai sana'a, mai mutunci, shi muke so mu aura mata, tunda mu ba mu ga ta yi mana magana ga wanda ke neman ta ba, kuma lokacin auren ta yayi. Da haka muka ce mata ga wanda zaki aura, mun baki shawara. Shine ta kama faɗa tana bala'i. Yace to yaya zan yi in zo in ba da ƴata ga mutumin da ya yi shekaru yana neman ƴata suna soyayya bai gaya mun ba? Kenan ma ba da amfani, kenan ma yar bata da hankali kenan. To irin illar ku kenan ku ƴan mata yau, ku je ku ta ƙulla soyayya da wani a waje ba ku gaya ubanku ba gaya uwarku ba. Ba za mu taɓa ba wa maza shawara ko mu ba wa iyaye shawara su ƙyale ku ba. Duk wacce ta yi wannan ya kamata mahaifinta ya murƙushe ta, ya ɗau mataki a kanta, kai inda hali ya shigar da ita ɗaki ya zane ta. Shi ubanki da wahala, ubanki da tarbiyya, ubanki da biyan kuɗin makaranta, ubanki da kaza, mahaifiyarki da wahala, sai ki zo ki je kina soyayya da mijin da zaki je ki aura ba sani ba.
Wannan ba daidai ba ne. Na ga wasu suna zazzare min ido. In kin san saurayin ki yana zuwa bai faɗa ba, to ki bashi, ki sallame shi, ki gaya masa, ki ce je ya nemi izini. Da haka wannan yana daga cikin dalilin da yasa kuke zuwa auren a ƙi a aura muku wanda kuke so ɗin, saboda kun karya doka. Irin wannan zamananci da ake yi na rena iyaye, rena iyaye, yara mata su rena iyayensu. Wai yarinya da ta zama budurwa, ita ma ta ga kafaɗinta sun fara ɗagawa, sai ta mai da uwarta bata san komai ba. Wataƙila ta yi ɗan bokon ta, ko ta yi ɗan diploma, ko ɗan NCE ko digiri ɗinta. Digirin ki na banza, diploma ki ta banza, mahaifiyarki ta fi wannan digirin da diploma. Abu na biyu daga cikin illolinku, kun fi ɗaukan shawaran ƙawayenku sama da shawaran iyayenku. 'Yan matan zamani da yawa daga cikinku, shawarar ƙawaye ta fi shawarar uwa. Duk yarinya 'yar arziki tana mutunta shawarar uwarta. Bai kamata ƙawa ta baki shawara ki ɗauka ki ƙi ki ɗauki shawarar mahaifiyarki ba. Ƙawa za ta iya kifar da ke, ƙawa za ta iya baki mummunan shawara, amma wallahi uwarki ba za ta baki mummunan shawara ba. Haka idan an zo ɓangaren maza, yanzu yaro namiji yana girma da ya tasa, sai ya je kama soyayya da wata yarinya, yana neman aure, ya kwashe shekara 3, 4, 5 bai gaya uban shi ba. Sai daga baya yanzu yana shashafa kai, yana goge hula, yana kaza kaza, shi fa aure yake so, zai aure. Wa kake so? A ai akwai wanda nake so. Da an bincika sai a ga shekararsa 5 yana soyayya da ita, amma uban shi bai sani ba. Yanzu an mutunta uba? Yaya za ka yi ka je ka kama neman aure ba gaya ubanka ba? In kana jin kunya ba za ka tura a gaya mai ba? To kwanan nan ma na ji wani abun kunya da ya faru. Wani ɗa ya je ya yi aure, ubansa bai sani ba. Ya tura wani masallaci a matsayin ubansa na ƙarya. Ya tura wasu sun kai mai sadaki na ƙarya. An ɗaura aure, ubansa bai sani ba, sai dai labari uban ya ji. Wallahi wannan butulci ne, wannan cin amana ne, wannan rena iyaye ne, wannan rashin sanin ya kamata ne. Ɗa ya yi aure bai gaya uban shi ba. To kuma har yanzu akwai matan da suke aure iyayensu ba sani ba. Za ki mamaki ko? Yanzu zai yi yarinya budurwa ta yi aure iyayenta ba sani ba? Kuna ga kuna haka, kuna ga bai zai yi ba ko? To yana yiwa. Wata yarinya ta ubanta ya biya mata kuɗin makaranta, ta tafi ƙasar waje tana karatu. A wajen karatun ta je ta haɗu da wani saurayi, tunda sai an hau jirgi an yi nesa. Suka je suka gama soyayya su, ta san in ta gaya ubanta za ta yi aure, za ta auri wannan, bai zai bari ba, cewa za ta ce sai kin gama makaranta kin dawo gida mu zaɓa miki miji. Ta yi ta ƙarya, ashe har ta gama makarantar ma ta nemi aiki a ƙasar. Kawai ta je suka yi soyayya da wani, suka je wani masallaci na Turawa, kawai suka ce a ɗaura musu, suka ɗaura aure. Uwa ba ta sani ba, uba bai sani ba, babu waliyi. Wani auren bai yi ba. To ya suka yi? Wani suka ɗauka ɗan haya suka biya shi ya je ya tsaya musu. Ina yin wannan bayanin dan a gane zamani ya zo na rena iyaye, har 'ya'ya su yi aure iyayensu ba su sani ba. Wanda ya kamata a gaya wa uba, tunda waliyinki ne, shine zai aurar da ke. Mace ba ta aurar da kanta. Su gama miki wahala, su gama miki kashe kuɗin makaranta, su gama tarbiyyantanki, ki je ki ɗaura aure ba ki gaya wa iyayenki ba? Wannan ba daidai ba ne. Da haka wannan aure da iyaye suka ji labari suka ce su ba san da shi ba, kuma sunansa gawa, sunan wannan aure a mace. Yaya za a yi? Tana kuka tana zo, aka ce ai aikin kwafsa sai dai haƙuri. Da haka ku daina yin wannan, ba daidai ba ne. Da haka iyaye na mata, da abin da ya rikice a gare ku na addini, to ku je ku tambaya, ku nemi sani. Sannan kuma wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tausayi, kuma yana sauraron mata. Da'awar annabi yana sauraron maza, yana sauraron mata. Yanzu duk wannan fatawoyin ai kun ga mata ne suke yi. Wata ta zo ta tambaye shi akan wankan janaba, wata ta tambaye shi akan mafarki, wata ta tambaye shi akan harkar aure na dole, za a yi ko ba za a yi ba.
Wata ta kawo masa ƙara, ta ce ya Rasulallahi, ka yi wa maza nasiha, duka ya yi yawa, maza suna dukanmu a Madina. Mace ce ta zo ta gaya annabi. Annabi ya tashi ya faɗa, ya ce yanzu ɗayanku baya jin kunya ya samu mace ya rinka dukanta darbal abdi, kamar yadda zai daki bawa, kuma ya zo ya neme ta da daddare. Ya ce waɗanda suke dukan matansu a cikinku laisa ula'ika bi khiyarikum, ba su ne zaɓaɓɓu a cikinku ba. Annabi ya ce ba mutum ne nan ba ɗaya ba zaɓaɓɓen mutum ba ne mai dukan matarsa ba. Ko ƙur'ani da ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna, ba duka ne na karya kashi ba, ba duka ne na fasa jiki ba, ba duka ne na kumbura jiki ba. Amma yau mata akwai wanda ɗaure su ake a musu shegen duka. Wata dambe suke da mai gidanta, ta ce kai na gaji da ɗaukan dukan nan, in ya daka ni ma daka zan yi kawai. To da ɗan kumarinta a ƙoshe take ita ma, da haka da ya kawo duka in ya kawo naushi fitufo sai ta buga masa ita ma. Haka ake ta bugawa, sai dai a zo ana abin nan. Wata matar in ta riƙe mijin fa baya iya kwacewa, ki sake ni na ce miki, wallahi ki sake ni zan ci mutuncinki. Ta riƙe shi gam, ki sake, yayi yayi ya kwata ba zai kwato ba, saboda ƙosasshiya ce ta ci abinci sosai. To duk matar da ta ga mijinta zai mata shegen duka, ki riƙe hannun. Ai ƙwarai kuwa, a'a, ko ki riƙe hannun ki hana shi da keki, ko kuma ki samu ƙofa ki ruga da gudu, kar ki bari ya zo illata ki. Da haka dukan mata ba abu ne mai kyau ba. Ku kuma mata ku daina yin abin da za a dake ku. Rawar kai da saba umarnin miji da gulma da faɗa da uwar miji da shegen kishi na mutuwa, wannan yasa suke hambare ku. Ke zo kina ta mai magana kina mata tsiwa, kina ta surutu. Wata wallahi surutun ta yayi yawa. Yasa wani da ya zo ana mai surutun sai haka faf sai ya buge bakin. To ku daina yi. Kuma ina baki shawara, idan mijinki mai yawan kaiwa hannu ne, mai duka ne, to nesa nesa. Da zarar ransa ya ɓaci to kina can kuna magana, kina can kina yi, kina duba ƙofa. Ƙwarai kuwa, da ya yiwo kanki kaza. Wata ta kawo kuka cewa mijinta yana duka, in ya zo dukanta har ɗaure ta yake. Na ce to ke me ya zaunar da ki har zaki bari ya ɗaure ki? Sai ka ce akuya, wallahi ba zan bari ka ɗaure ni ba, wallahi bai zai yiwu ba. Ai da ya zo yana ƙoƙarin zai tukuikuye ki, to ki yi ƙoƙari ta ƙarƙashinsa tsakanin ƙafafuwa ki shiga haka sai ki fita ta baya kawai. Allah gyara mana halinmu. Sannan abin da hadisin yake nuna mana, ana samun kamanceceniya ne tsakanin iyaye da 'ya'yansu ta hanyar wannan maniyi da yake faruwa. Ɗa yana iya kama da uwarsa, uba yana iya kama da ɗansa, wanda zan zo na yi bayani akan wannan hukuncin. Yaya idan mace, idan an yi saduwar aure, yaya ake samun namiji, yaya kuma ake samun mace, yaya ake ta haifan mata mata mata, ko yaya ake haifan maza maza, ko yaya ake haifan namiji mace namiji mace. Sannan kuma ta yaya ɗa yake kama da uwarsa bai kama da uban shi ba, ko ta yaya uba ai wannan ɗa yake kama da babansa bai kama da uwarsa ba. Duka wannan akwai shi a cikin hadisi wanda wato za mu zo mu karanta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Hadisi na biyu, hadisin Imamu Muslim, ka wato kaifiyatu dhukura wal unusa kenan washaba, shine maganar da na yi yanzu. Riwaya ta zo daga Mus'ab ibn Shaiba, daga Musafi ibn Abdullahi, daga Urwa ibn Zubair, daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, a anna mar'atan, wata rana wata mace ta zo gidan Nana Aisha fatawa. Wato ita yawanci Nana Aisha, bari in ba ku wata falala, yawanci za ku ga in dai mace ta zo wajen Annabi tana fatawa, to za ki ga Aisha tana wurin. Kuma yawanci idan mace ta zo tana yi manzo Allah fatawa, za ku ga an ce akwai ɗaya daga cikin matansa. Yanzu wata ta zo tana Annabi fatawa, kun ga an ce akwai Ummu Salama. Yanzu nan kuma wata ta zo Tana fatawa ga Nana Aisha.
Turo da tambayoyinku cikin shirin ga lambar salo alamar tarawa
To ba laifi ke ma idan mijinki malami ne, mata suna ɗan zurubtu, ki rinka zuwa ki zauna a gefe.
502 1 Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin don samun wanzajjen zaman lafiyar aure.
Ƙwarai kuwa, wannan sa idan ba laifi. Kina zaune saboda kar wata ta kawo wasa.
Jaiz na ƙuri'ar alama don bibiya ka doka ƙarar
Kun san mata akwai wasa, ko ba ka ba ne? Ya na ga kun yi shiru? Ki zauna a kusa, kar ki ce a'a malam ne bari in ƙyale shi, ko malam ne dan zauna a gefe, sai dai in ya ce ki dan matsa ki bashi wuri.
manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kin shi sun yi hannun san hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Dan akwai wata magana ta sirri ne, to sai ki dan ba da wuri, amma shi ma kina dan bayan ƙofa haka. Me yasa na faɗi wannan?
Zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Saboda yanayi da zamani, al'amura sun canja.
Za a san ma'anar aure sadaukarwar ma'aurata, sanin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa.
Sai ki zauna a gefe, in ta gama fata sai ki ce kin gama, to sai an jima. Ki ba malam wuri zai dan abin nan yana karatu. Amma ba wai mace ta zo ta miƙe kafa da sunan fata tana ta hira har da dariya da faɗin wasu maganganu ba.
Sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin Za a iya samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Wannan a'a, wani yana da kawaici bai zai iya magana ba, amma in matar tana nan za ta gyara zama. Wani malami ya gaya mu, wani babban malami, da an bugo masa waya za a yi mai fatawa, malam ina son ganin ka, sai ya ce ki je wajen uwar gidana za ta haɗa ni da ke.
Don turo da tambayoyinku cikin shirin ga lambar alamar tarawa 232802930. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar auratayya.
A ni kai nake, ya ce ai ita ce minista na ta harkokin cikin gida, sai kin je wurin ta cikin mata miki tambayoyin me ya kawo ki,
Jaiz danna ƙuri'ar jar alama don bibiya sannan ka doka ƙarar.
in ya so sai ta baki dama mu haɗu da ke.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kin shi sun yi hannu.
Wallahi wannan yayi daidai. Dan duk matar da ta ga me an haɗa ta da matar mai gidan, za ta ga mai gidan, to ta san ba wasa.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a kafar YouTube.
Da haka mata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye.
Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan za a san ma'anar aure da sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Da haka Nana Aisha tana nan ta sa ido. Ita ma wannan matar tambaya ta zo, hal taktasilu almar'atu idha ihtalamat wa absarat alma? Tambaya aka yi wa annabi, shin mace akwai wanka a kanta in ta yi mafarki ta gama ni? Annabi ya ce na'am. Sai Nana Aisha take cewa ke me ya kai ki na irin wannan tambayar?
Za a iya samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma.
Ita ma aka ta yi irin na Ummu Salama, suna ganin tambayar ta yi nauyi.
Domin turo da tambayoyin ga lambar alamar tarawa 238
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'iha Aisha, ki ƙyale ta. Wa hal yakunu shabahu illa min qibali dhalik?
09130. Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar aure.
Yau ta ina ake samun kamanceceniya tsakanin 'ya'ya da iyayensu in ba ta dalilin wato wannan ruwan maniyi ba?
Jaiz TV na ƙuri'ar jar alama don sannan ka doka ƙarar.
Ya ce to ga yadda yake faruwa, idza ala ma'uha ma'ar rajuli ashbaha alwaladu akhwalahu.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Idan maniyin mace ya fi yawa akan maniyin namiji, to shine ɗan sai ya yi kama da kawunnansa, ma'ana sai ya yi kama da uwar da kuma 'yan uwan uwar.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukarwar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Kenan duk ɗan da aka ga ya yi kama da ɓangaren uwa ko ita uwar, ko ya yi kama da ƙanin uwarsa ko yayan uwarsa, to wannan kamanceceniyar ta samu ne ta yadda ma'ul mar'a ɗin, maniyin mace ɗin, shi ya fi yawa a lokacin da Allah ya ƙaddara samuwar ɗan.
Za a iya samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Domin turo da tambayoyin ku cikin shirin ga lambar alamar tarawa 235029130.
Annabi ya ce wa idza ala ma'ur rajuli ma'aha ashbaha a'mamahu.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar aure.
Idan kuma yanayin da ya zama maniyin namiji shine yafi ruwan mace ɗin yawa, to sai ɗan ya yi kama da baffanninsa, sai ya yi kama da ɓangaren uba kenan.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama don bibiya sannan ka doka ƙarar. Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
To wannan shine hadisin ingantacce da Imamu Muslim ya ruwaito shi, yake bayani dangane da yaya ake samu ashaba, kamanceceniya.
San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV. Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure. Za a san ma'anar aure da hikimarsa, sadaukar ma'aurata, sanin haƙoƙin matsalolin da ke tattare da shi da hanyoyin warware su, tasirin matsaloli ko zaman lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata ke mallake miji bisa sunna da ma wasu da makamantansu duk cikin shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a dandalin YouTube.
Akwai wasu hadisan ba waɗannan ba wanda ga kisar ya faru. Imam Muslim ya ruwaito hadisin daga Abu Asma Ar-Rahbi, Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya bashi labari, ya ce wata rana ina gurin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sai wani malami cikin malaman Yahudawa ya zo.
Za a iya samun sabon shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe 5:30 daidai na yamma. Turo da tambayoyin shirin ga lambar salo alamar tarawa 238029130.
Ku ji wannan hadisin.
Shirin zamantakewa daga Jaiz TV a dandalin YouTube don samun wanzajjen zaman lafiyar aure.
Wani malami ne cikin malaman Yahudawa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi sallama, sai ya ce assalamu alaika ya Muhammad.
Jaiz TV danna ƙuri'ar jar alama don sannan ka doka ƙarar.
Me kwan ya ce assalamu alaika ya Rasulallah ba Yahudi saboda ƙin annabi, wai ba zai ce Rasulallah ba, sai dai kawai faɗi sunan annabi gaya, assalamu alaika ya Muhammad.
Sunnar manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da shi yana tare da fiyayyen halitta wanda ke kin shi sun yi hannun riga.
Habba, haushi ya kama shi mai riwaya din, ya ce sai na angije shi, na ture shi, na hankaɗe shi, saura kaɗan ya suma.
San hakan da makamantan shirin zamantakewa tare da Jaiz TV a Shirin zai dinga zuwa muku tare da manyan maluma tattaunawa kan aure. Za a san ma'anar
Sai shi ba Yahudan sai ce, lima tadfa'uni, me yasa kake ture ni dan na zo gurin Muhammadu ina tambaya? Sai ya ce, kai baka da kunya ne, kai ba za ka ce ya Rasulullahi ba, kawai sai dai ka zo ka ce Muhammadu? To daman yawanci kafirai, Yahudawa, Kirista, kafirai da mushrikai ba sa girmama annabi. In sun zo ba za su ce manzan Allah ba, ba sa faɗa, sai su ce Muhammadu kawai. Wai kar ma a bashi wani title, a bashi wani kambe, a bashi wani matsayi, wai a girmama shi.
Lafiyar auratayya. Jaiz TV, danna ƙuri'arka,
Kai ba za ka ce Rasulullahi ba?
sannan ka doka ƙarar.
Sai shi ba Yahudin ya ce, ai mu muna kiransa ne da sunan da iyayensa suka sa masa.
Aure sunnar
Ya gaya musulmi ya ce, ba Muhammadu ba ne sunan shi?
San hakan da zamantakewa tare da
Manzo Allah ya ga jayayyan yayi yawa, sai ya ce da shi musulmin, ya ce ƙyale shi, in nasmi Muhammad alladhi sammani bihi ahli, ni sunana Muhammadu shine wanda iyayena suka sa mun, ba komai, ka faɗa abin da za ka faɗa.
Za a san ma'anar aure Tasirin matsaloli
Ba Yahudan sai ya zo, ashe tambaya yayi, yana so yi wa annabi tambaya ne na ƙure.
da kuka haifa. Da ma wasu da makamantansu.
Sai ce, na zo ne in tambaye ka.
Shirin zamantakewa
Sai annabi ya ce, ayan fa'uka shay'un in haddastuka?
ƙarfe 5:30.
Kai ba Yahudi, idan ka tambaye ni na baka amsa, zai maka amfani, za ka yi aiki da abin da na baka amsa?
480
Sai shi ba Yahudan sai ce, eh, zan ji da kunne na. Ku ji Yahudanci.
Daga Jaiz TV
Ya ce zan dai ji da kunne na, ma'ana ji dole yadda babu.
Jaiz TV, danna ƙuri'ar.
Wannan ɗaya daga cikin illar Bayahude ga musulmi da musulunci kenan. Ba sa son addini, ba sa son shari'a, ba sa son musulunci.
Yana tare da fiyayyen halitta
Yau annabi ake wannan abu.
San hakan da cikin shirin tare da Jaiz TV.
Shikenan annabi ya ƙyale shi, ya ce ya kifa kansa, abin ya dame shi, ya yi haka, ya ɗauki wani itace yana ta caccakawa saboda maganar da Bayahudan nan ya gaya masa bai ji daɗi ba.
Shirin zai dinga zuwa Matsalolin da ke tattare da shi da
Sai ce, sal, ka yi tambaya. Sai Bayahudin ya ce,
lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa, yadda mata
ba Allah ya ce yau tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar ba? Allah ya ce a kiyama, ran tashin kiyama za a canja ƙasa, wannan ƙasar za a naɗe ta.
Ga lambar sa
Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, mutane duk za su tinkari Ubangiji. Ya ce, sai ba Yahudin ya ce, to da Allah ka ya ce za a canja ƙasa, to ina mutane za su kasance in an canja ƙasar?
Jaiz TV.
Ku duba tambaya ta ƙure.
Jar alama don bibiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
Ka ƙarar. Aure
ya ce Allah zai ajiye su ne a cikin wani duhu, ba a ƙasa ba.
sallallahu alaihi
Lokacin za a naɗe ƙasar a canja ta, zai ɗauke halittar gaba ɗaya a cikin wani duhu a ƙarƙashin wata gada ko a wani wuri.
Da makamantan hakan ta cikin shirin TV a kafar YouTube. Zuwa muku tare da manyan maluma daban-daban don tattaunawa kan aure.
Sai shi ba Yahudin sai ce, to waye zai fara tsallakewa ya wuce wannan gadar da ka faɗa?
Za a san ma'anar aure matsalolin da warware su. Tasirin lafiya kan 'ya'yan da mata ke mallake miji bisa
Sai manzo Allah ya ce, fuqara'ul muhajirin, talakawan almuhajiruna, sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, talakawansu wanda suka bi ni, su za su fara wucewa. Ba Yahudan sai ya ce, to za su shiga aljanna ne kenan?
rabi daidai na yamma.
Sai annabi ya ce eh.
Lambar sani
Sai shi ba Yahudan sai ya ce, a to menene abin da za a tare su da shi na abinci in sun shiga aljanna?
80 02 A dandalin
Duk wannan tambaya ne na wai a ƙure annabi, ba amma damu da abin da ake ba, a yadda da abin da ake faɗa ɗin ba.
Danna ƙuri'ar don bibiya.
Sai annabi ya ce idan sun shiga, hantar kifi za a ba su.
Aure
Abincin farko da 'yan aljanna za su ci in an shiga, za a tarbe su da shi, hanta ce ta kifi, babban kifi, annun.
alaihi wasallam. Sun yi hannun riga. San hakan da makamantan hakan ta cikin shirin
To ya ce, to bayan wannan, ai wannan abincin tarya ne, to meye abincinsu kuma da za a ba su?
Daban-daban don tattauna.
Manzo Allah ya ce za a yanka musu bijimi na gidan aljanna wanda yake cin ciyawar gidan aljanna. Yunharu lahum saurul jannati alladhi kana ya'kulu min atrafiha.
Lafiya kan 'ya'yan da kuka haifa.
Duk tambayan da yawa annabi, sai annabi ya bashi ansa. Za a yanka musu dabba za su ci, mala'iku za su ba su. Sai ba Yahuda ya ce, to me abin shan su? Wannan ai abinci ne, fa ma sharabuhum alaihi. Idan sun ci wannan abincin, to me abin da za su sha?
Tambayoyinku cikin shirin ga lambar
Sai manzo Allah ya ce, min ainin fiha tusamma Salsabila, daga wani ido ne na ruwa mai suna salsabil, shine ruwan da 'yan aljanna za su rinka sha.
5 0 Don samun lafiyar auratayya.
Ainan fiha tusamma Salsabila, inji annabi.
Danna ƙuri'ar.
Sai ba Yahudin nan sai ce sadakta, gaskiya ka faɗa. A'a, to daman ka san abin kenan kake zuwa kake tambaya.
Tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke
Ya ce na zo ne in tambaye ka a duk wata tambayar da duk duniya ba wanda ya san wannan tambayar in ba annabi ba.
Tare da Jaiz TV.
Da haka wannan yana nuna cewa kai ɗin kai annabi ne.
Tare da manyan maluma
Barin ƙara maka wata tambayar. Annabi ya ce zai maka amfani idan na baka amsa? Ya ce eh, zan dai ji da kunne na.
Haƙoƙin juna, matsalolin da ke tattare da
To sai ya ƙara mai tambaya, sai ya ce ya kai Muhammadu, me yasa ɗa yake kama da ubansa?
Sunna da ma wasu da makamantansu duk.
Me yasa ya take kama da ubanta ko ta kama da uwarta? Me yasa ɗa yake kama da iyayen shi?
Shirinmu a duk ranar Asabar ƙarfe
Annabi ya ce a ba damuwa. Ya ce abin da yake faruwa shine ma'ur rajulu abyad, maniyin namiji fari ne, wa ma'ul mar'ati asfar, maniyin mace kuma yana da ɗan nau'i na ɗan duhu-duhu kamar jaja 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 haka.
alamar tarawa Shirin zamantakewa
Ya nuna masa ma kalar maniyin ma gaba ɗaya. Ya ce fa'idartama'a, idan maniyin guda biyu suka haɗu,
Wanda ke tare da shi yana tare da fiyayyen
fa'ala maniyin rajul maniyyal mar'ati, maniyin namiji sai ya fi yawa sama da maniyin mace ɗin, Azkara bi idhnillah, to insha Allahu sai ɗan ya zama namiji.
San hakan da a kafar YouTube. Manyan maluma da Ma'anar aure da hikimarsa, sadaukar sanin haƙoƙin
Bayan kama kuma ɗan yana iya zamantowa namiji a lokacin da aka yi alaƙar auren, maniyin namijin ne ya fi yawa. A can da an ce muku kama, to a nan kuma sai ya ce ɗan sai ya zama namiji da ikon Allah. Haka idan maniyin matar ce ta fi yawa sama da namijin, to sai ɗan sai ya zama mace. An nasa bi idinillah, an nasa bi idinillah, da izinin Allah.
8050.
Sai ba Yahudi ya ce to gaskiya ka faɗa, wa innaka lanabi, lalle mun yadda kai annabi ne.
Shirin
Ya tashi ya juya. To ka musulunta mana ya kai ba Yahudi. Ya ƙiya musulunta. Daman haka suke, za su yi bincike su tabbatar da gaskiya, amma ƙiyayya, gaba, hasadan min indi anfusihim, ba zai bari da hasada ga annabi ba zai bari su musulunta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laqad sa'alani hadha an alladhi sa'alani anhu